Ranki shi daɗe.
Barka.
Sannin ki, ya kike?
Yawwa.
Ya kuma da komai?
Lafiya ƙalau.
Wallahi ogana ne dama ya ce yana so ya magana da ke.
Ok, yana ina ne?
Ga shi nan yana cikin mota.
Ok.
Ranka ya daɗe, ga ta.
‘Yan mata, shigo mana, ki kwantar da hankalinki. Na kaman baki kwantar da hankalinki kin saki jikinki ba. ‘Yan mata, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya kake?
Ina zaki je haka na ga kina tafiya cikin ga wannan. Na san wannan shegiya kuɗi.
Kuɗi haka da yawa na hawan moto?
Eh, ba wani abu ba ne, ni na saba raba dalu.
Duk wannan kuɗin zan shiga mota?
Sosai sosai, ko me ɗan nafi kika samu a mai alheri da yawa wanda zai san an gamu da Alhaji kuɗinka alherinka.
Kai gaskiya na ji daɗi.
Yanzu zan samu namban wayanki?
Ai ban da waya.
Gandame miya da ke haka gamsan gamsan a ce baki da waya? To agwagwan gidanmu ma wani lokaci in suna jin yunwa sukan kira su ce a kawo musu abinci, balantana ki. Ba matsala, akwai yadda za a yi, zan duba magani insha Allahu, ko da iPhone kalan 13 ɗin nan ƙarama ma nima miki ki siya kin wannan.
Eh. To, ba damuwa.
Ba matsala. To yanzu ina ne gidanku?
Eh, da ka je ka bi ta nan niyya layin farko gidanmu ne farko, da ka ce gidan Salma.
To ba matsala, ko yaro ne zan iya sawa sai ya kai ki gidan ai. To ba matsala.
Ba damuwa, na gode.
Yauwa, to ki je.
Sai an jima kenan ko?
Yauwa, sai an jima.
Aha.
A dakata dakata in buɗe miki. Na san gidanku babu, kake ɓalla min marfin ƙofa.
Kai. Wai, yanzu mun ci yayi wuya, saboda Allah, sai wa ke ganin ka.
Malam Aminu, zumunci ya yi tsauri yanzu. Sabila da yanzu ba ma haka ma matsaloli sun yawa, ga zafin jiki ga zafin aljihu.
To, ni fa ina ga ƙarshe. Haɗuwa za mu yi, mu haɗa zanga-zanga kawai. Mu tashi yaƙi a garin nan.
A'a, kuma Malam Aminu, ku da ya kamata ku kira zaman lafiya kuma ku kira yaƙi.
Zaman lafiya ina, ba kuɗi. Rabon da riƙi 1000. Na shekara nawa?
Wai shin Malam Aminu, ba ma wannan ba. Ni ba kamar yarinyanka na gani a wajen nan suna hira.
Salma.
Kwarai kuwa, Salma.
Ita da waye?
Ita da wani dai na gani suna nan a nan a tsaye a waje nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Na wuni baba.
A'a Salma, ya gari ya gida?
Ina gajiya. Da gida.
Kuna nan?
Ina nan.
Yaya iyayen naku?
Lafiya ƙalau.
To sannu Salma.
Sannu baba.
Yawwa, sannu.
Wannan fa. Ina kika samu wannan kuɗin?
Saurayin da na yi ne shine ya bani ya ce gashi a hau mota.
Kai. Mu gani? Ban da kamar gani. Ban mana.
Wai kai baba, da an kawo kuɗi shikenan kawai sai ka anshi.
Ku ci ma bura uba kai. Ka kuɗi da yawa.
To ai Malam Aminu dole.
Allah shi muke albarka.
Malam Aminu, wanda fa na kalle sun nan fa mota ne fa babbatan irin dai motan gwamnonin nan. Ai dole ma dai a bata kuɗi.
Mota fa baba har da fridge a ciki.
Kai. Arziki na bibiyan mashe. Riki wannan ki zaki siyo wani abu zaki kashe.
Wai kai baba, wai da an samu kuɗi kawai sai ka anshi.
La, ke kika haife ni ko ni na haife ki? Za ki wuce koko? Nan warki. To ni zan wuce kasuwa. Nan da siyayya.
Malam Aminu, kasuwa kuma?
Yi mana.
Malam Aminu, muna cikin hira kawai ka ce kasuwa daga samun abin duniya.
To abin duniya naka ne ko ya kace? Ya shi ne sai in zai sayar mun shinkafa.
Malam Aminu, ba haka ake zaman tare ba.
To na baka nan.
Inna lillahi wa inna. To rayuwa Allah dai ka mana canji.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi ko Zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.